An ce kowa ya tsaya inda
Ba dan Allah, mutane suna baya yau hawa. To a ga yana tura mutane ake sai.
Da Allah jama'a, kowa ya saurara. Da Allah kowa ya saurara jama'a. Bismillahir Rahmanir Rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Kowa ya zauna jama'a, kowa ya zauna. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da Allah ku zazzauna jama'a, ku zazzauna. Malam, da Allah duk ku zazzauna. Da Allah ku saurara jama'a, da Allah. Kamar yadda jama'a suka sani, mai magana Abu Abdulrahman Muhammad Awal Adam da aka fi sani da Albani Zaria. Da Allah abin da nake so, bayan na gama jawabi a nan, da Allah kowa ya kama hanya ya tafi gida. Sannan da Allah duk wata hayaniya, duk wata hayaniya, duk wanda ya taba da sunana ba, hatta kabbara an za ka yi a hankali. Ina son ne kowa ya natsu mu ɗauko salsalar bayanin. Wato abin da yake faruwa, makaranta ce wadda da yawancin ku sun santa, sunanta Darul Hadith. A ƙarƙashin makarantar nan akwai wasu makarantu na sakandare da waɗanda za su biyo baya na naziri da firamare da na jami'a. Wannan makaranta ta sakandare da aka fi sani da Albani Science Academy ita ce makarantar da muka fara ɗaukan ɗalibai yau shekara 3 da suka gabata. A lokacin da muka tashi sallar Juma'a sai mu kwashe su sai mu shiga cikin Nuhu Bamalli Polytechnic, a nan masallacin Juma'an su ƙarfe 1 ne sai mu yi sallah. Idan muka yi sallah sai mu kwaso sai mu dawo, ba su wuce su 30 ba, 40 har suka kai 60. Sai matsalar tsaro sai ta faru a ƙasar nan kamar yadda aka sani. Sai muka ga cewa yanzu yaran nan sun kai kusan guda 300 har da wani abu. Sai muke ganin ƙananan yara 'yan shekara 9 zuwa shekara 17 ba daidai ba ne mu cika titi mai banga-banga mu tafi masallacin Juma'a. Sakamakon haka muka ce za mu rinƙa yin sallar Juma'a a cikin makaranta. Jama'a, kun ji dalilinmu na sallar Juma'a. So ashe ba manufar mu kafa masallacin Juma'a ba. Ba manufar mu mu jawo mutane daga wasu masallatai su dawo masallacin mu ba, hasali ba masallaci ba ne, a fili ne. Wannan shine mataki na farko jama'a. Mataki na biyu, a irin aƙidar da muke bi da irin manhajin da muke bi, idan muka tashi za mu yi abu dole sai mun duba menene Allah ya ce, mai annabi ya ce, sannan menene malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai suka ce. Dama muna da masallacin Juma'a a Muciya wanda muna sallar Juma'a da hantsi ƙarfe 9, ƙarfe 10, 11, 12, wani lokacin ƙarfe 1 ko ƙarfe 3, da gwargwadon yadda yanayi ya kama. Ba don kuma ba saboda akwai sahihan hadisai cikin Bukhari da Muslim, akwai ainihin sahihan asarai na sahabbai a cikin ainihin littattafai irin su al-Musannaf na al-Imam Abubakar bin Abi Shaiba. Da tafiya ta tafiya sai ya zama kabar mutane da ke wucewa suna leƙowa wai me ake ne. Ni da kaina sai na ga cewa ba daidai ba ne a tsari mutum yana leƙowa me ake, sai na ce a buɗe ƙofa kowa ma ya zo ya ga me ake yi. Wannan shi yasa wasu sukan zo su bi sallar, kuma mukan yi sallar da gwargwadon yadda yanayi ya kama. Wata ran mu yi ƙarfe 9, wata ran mu yi ƙarfe 10, wata ran mu yi 11, wata ran mu yi 12, Wata ran mu ƙarfe 1 ko ƙarfe 2, duk wannan muna yi. Kuma ba mu taɓa cewa wanda ya sallah ƙarfe 2 ba shi da sallah ba. Ba mu taɓa cewa wanda ya sallah ƙarfe 1 ba shi da sallah ba. Mu ma in ta kama mukan je mu bi sallah a waɗansu masallatai. Menene ya faru to? Matsala ce guda biyu jama'a, ba zan ɓoye muku ba. Kuma duk wanda ke wurin nan ya ji wannan magana daga bakina, tun daga ku 'yan uwana jama'a farar hula har jami'an tsaro. Matsaloli ne guda biyu. Matsalar farko matsala ce ta siyasa, matsala ta biyu kuma matsala ce ta neman kuɗi da harkar tsaro. Ga fassara. Duk wanda ya san mu ya san cewa tuntuni muna faɗi ƙarara cewa ba mu riƙe wata mazhaba ƙwaya ɗaya cewa ita muke bi ba. Muna riko da Alƙur'ani da hadisi a bisa fassara ta malaman farko. Haka in fatawa ta yi daidai da Imam Malik za mu ɗauka, in ta yi daidai da Imam Shafi'i za mu ɗauka, domin dukkan su limamai ne na shirya da gaskiya. Ran nan sai aka ce sarki ya aiko yana nema na. Sai na ce ya kamata a rubuto takardar a rubuce, domin ƙofar gidan sarki cike yake da jami'an tsaro. Idan na zo gayyatar da ya zan iya tabbatar da cewa an aiko ana nema na officially? Gashi na da gemu, na da dagaggen wando. Na biyu, a faɗa mini a kan menene za mu yi zaman, ji a rubuta a takardar. Shine a jiya ɗan Isa, shine hakimin yankin Tukur-Tukur, ya aiko maga takardar shi da takarda cewa akwai zama yau ƙarfe 11 akan matsalar sallar Juma'a ƙarfe 10 wadda muka yi makon da ya wuce. To amma abin mamaki jama'a, kun sani mun fa tuni muna sallolin mu ƙarfe 9, ƙarfe 10, ƙarfe 11, tuni muna yi. Menene ya kawo maganar yanzu? Sai yanzu aka tada ita, me yasa? Fitina ce suke neman su samar a ƙasar Zazzau. Na ɗaya, saboda dalilansu na siyasa. Dalilan siyasa shine ni Albani yanzu na zama ni ne nake kai ruwa, nake kai gwauro, nake kai mari tsakanin ɓangarori guda biyu na ƙungiyar Izala da aka haɗe, amma ke tija-tija ana so a rabe. Ni kuma ina cewa in Allah so muna da rai ba za a sake rabuwa ba. Saboda haka abin da ya faru, akwai wani ɓangare waɗanda ba sa son haɗin kan, shine suke so su goga wa Albani kashin kaji. Amma abin takaicin, sai suka yi amfani da fadan mai martaba, sai suka saka mai martaba cikin rikicin. Wannan abin ya ba mu tausayi. Waɗannan 'yan ɓangaren da ba sa son haɗin kai, shugabanci suke so a cikin tafiyar, kuma Allah bai nufi su ne da shugabanci ba. Mu kuma abin da muke cewa, mu kanmu da ba 'yan ƙungiyar Izala ba, mu muna ganin haɗuwar ƙungiyar Izala alheri ne, domin gobe zai kai zuwa ga a haɗe da sauran musulmin. Don haka in aka ce musulmi 10 na faɗa, sai aka ce biyu za su haɗu, to ka fara murna, domin biyun wata ran za su zama uku, ukun za su zama takwas, wata ran za su zama 10. Jama'a, wannan kun ji dalilin da yasa aka kawo matsala aka saka mai martaba a ciki. Mai martaba Sarkin Zazzau ba shi da adawa ko kaɗan da abin da muke, hasali ma bai sani ba. Su suka kawo matsalar, suke so su yi amfani da shi. Don haka a yanzu a fadar dama na gaya wani babban malami da ya yi mini waya yana cewa, malam, aikin da kake na ƙoƙarin haɗewar kan musulmi, wanda ba a son wannan aikin, saboda ana da wata mummunar manufa ta cewa in musulmi suka haɗe kai zuwa 2015 election ba za a yi abin da aka yi mana a baya ba. Don haka ana so ne a san yadda za a ɓata maka suna. Sai na ce wallahi na sani. Na ce amma ka yi haƙuri malam, ka zo gurin taron, waɗannan mutanen da kake faɗi za su bayyana. Sun bayyana gare mu jama'a, sun bayyana gare mu jama'a, waɗanda ba sa so a yi wannan haɗin kan kuma ba wasu ba ne, su ne su Malam Baban Tune. Wannan abin ya yi mana takaici.
Ya zama kana daga cikin malaman Izala, malaman Ahlus Sunna, baka son haɗin kan al'ummar musulmi saboda shugabancin da kake nema bai samu gare ka ba. Abin da ya dame mu jama'a, Malam Babantina ya taƙarƙare yana magana cewa maganar sallar Juma'a kafin zawali babu ita saboda mafi yawancin malamai ba su yarda da ita ba. To amma fa hadisai sun yarda da ita. Kuma Ɗan Fodiyo a cikin littafin shi Hidayatul Tullab yana cewa idan hadisi ya tabbata, ba a cewa mazhaban wane da wane, sai dai a ce wannan ya zama shari'a da take wajibi ko wajibi. Don haka jama'a, su Babantina su ne suka yi amfani da wannan damar domin su kawo wannan matsala, su saka mai martaba a cikin rikici. Mai martaba Sarkin Zazzau ubanmu ne, ba za mu taɓa faɗa da shi insha Allah, domin nan gidanmu ne. Amma abin da ya ba mu takaici, da zai zama kamar su malamai 'yan duniya su sa son zuciya su yi wasa da hankalin babban sarki irin wannan. Don haka suka yi maganganu, wani da ke gefe guda shi kuma ya maganganu akan wai asaran Mu'awiya da sauran waɗannan asarai wai ba'ifai ne. To amma matsalar an ƙi bani dama in yi magana. Na yi magana so ɗaya, sun yi maganganu, na ce a bani dama in yi magana, an ce wai ba jayayya ake so a yi ba. Kuma ga littattafai mun zo da su, aƙalla mun zo da littafi guda 8. A bari a buɗe a yi magana a tsanaki, a sun kakkare. Cikinsu babu wanda ya zo da littafi ko ƙwaya ɗaya. Ko ƙwaya ɗaya cikinsu babu malamin da ya zo da littafi ko ƙawa'idi ba wanda ya zo da shi. Muna roƙon Allah, Allah ya shiryar da su. Mai martaba Sarkin Zazzau Dr. Shehu Idris ya ce bai yadda da wannan sallar ba, mu mun ce mun yadda da ita. Ya ce kuma ya hana, mun ce a annabi ya yi umarni, sahabbai sun yi. To jama'a ku saurara, wannan shi zai kai mu zuwa ga magana ta biyu. Sai aka shigo da maganar jami'an tsaro, za a amfani da jami'an tsaro. To jami'an tsaro a kan me? Jami'an tsaro su kama ni su kai ni kotu, kamar yadda yanzu haka ina cikin kotuna guda biyu daga cikin kotunan gwamnatin Najeriya, ai ana tuhuma ta. Jami'an tsaron sun kasa tabbatar da abin da suke jayayya, kuma sun kasa janye shari'ar, wanda sakamakon wannan an yi ni ma da na kai su ƙara cewa in janye, na ƙi janyewa, don haka sun rasa yadda za su yi. Abin da muke cewa, duk wani jami'in tsaro ya sani da cewa Najeriya ƙasa ce wadda ta haɗu a ƙarƙashin constitution, dokoki ne na yarjejeniyar zama, wanda duk ya wani abu wanda ya saba doka sai a kama shi a kai shi kotu. Da haka abin da muke cewa, gwamnatin Goodluck ƙarfe nawa ta ce a rinka yin sallar Juma'a? Yadda idan mu muka yi saɓanin haka sai a ce mun saɓa wa gwamnati. Gwamnatin jihar Kaduna ko ƙaramar hukumar Zaria, yaushe ne suka ce a rinka yin sallar Juma'a a constitution ce? Yadda in wani ya saba sai a ce ya yi saɓanin abin da gwamnati ta tsara. Saboda haka abin da muke cewa, jami'an tsaro muna ba ku shawara. Jami'an tsaro muna ba ku shawara. Domin idan ta faru galibi kanku take karewa. Ku je ku ba su shawara. Suna neman su shiga alfarmar da ba tasu ba. Domin da yau idan muka ce mu mun daina sallah gaba ɗaya, ba sallar Juma'a ba, da Sarkin Zazzau da gwamna da Goodluck da kwamishinan shari'a da kwamishinan 'yan sanda ba za su ce mai sallah ba idan muka ce mun daina sallah gaba ɗaya. Domin sallah a Najeriya ba ta da custodian. To abin da muke cewa, idan muka ce za mu yi amma ƙarfe kaza za mu yi, yanzu idan nan yanzu na ce a tashi a yi sallar magariba a nan, wa ta sha? Ba ta sha su ba, ba ruwansu. A nan yanzu muka tashi muka yi sallar magariba, ba ruwan kowa. Idan ta yi daidai mu, in ba ta yi daidai ba oho. To menene na shigo da jami'an tsaro?
Amma dalilin shigo da jami'an tsaro shine, a wancan lokaci da suka kama ni yau shekara 2 da rabi, sun nemi a yi tashin hankali a Zaria domin a rinka turo musu kuɗi suna ci na cewa Zaria ba lafiya. Na cewa ɗalibai ba za a yi tashi hankali ba. Hankalinsu ya tashi, suka yi suka yi a yi tashi hankali, muka ce ba za a yi ba. Muka tafi kotu, muka yi ta rubuce-rubuce a jaridu da intanet. Suka ji kunya. 'Yan siyasa irin su Vice President Namadi Sambo, sai ga kwamishinan 'yan sanda ya fito yana kare shi cewa wai babu hannun shi a ciki. Muka ce babu ƙasa, me ya jawo da ƙasa? Ba rami, me ya jawo a ce akwai rami? Me yasa ba a zargi cewa Goodluck ne ya kama Albani ba? Me yasa aka zargi cewa Namadi ne? Don haka abin da muke cewa jama'a, hukumar jami'an tsaro, in dai dan a zo a yi sallar Juma'a ne ku kashe waɗannan mutane, ba za ku kashe ba. Don haka kuɗin da kuke so ku ci na tsaro, to ba za su ciyu ba, ba za su ciyu ba. Ya rage, idan da gaske ne kuna aiki da constitution, idan abin da muka yi, don mun riga mun yi, if it is an offense, it is already committed. Therefore, we should be prosecuted under a court of justice. Abin da muke cewa kenan. Idan sallar Juma'a ƙarfe 10 laifi ce, muna cewa kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna, mun riga mun yi wannan sallar Juma'ar. Kenan yanzu ba ana maganar abin da za a yi ba, ana maganar an riga an yi. To tun da an yi, sai a kama mu a kai mu kotu, a yi arraigning ɗinmu, a gabatar da mu before a court of justice, a gaban kotu, a karanta mana cewa ka yi sallar Juma'a ƙarfe 10 saboda ya saba constitution na Najeriya ɓangare kaza. A gaya mana, sai a ce saboda gwamnati ta ce a rinka yin sallar Juma'a ƙarfe kaza, kai kuma ka yi kaza. Muna jiran kwamishinan 'yan sanda da shugaban 'yan sanda na ƙasa, muna jiran su yi haka, domin ita sallar Juma'a ƙarfe 9 ko 10 ko 11 ko 12, aƙalla yau mun kai shekaru 15 muna yi, ba a taɓa tashin hankali ba, ba a taɓa tashin hankali ba. Abin da muke cewa, me ya kawo yanzu mai martaba sarki ya shigo? Amma siyasa ce ta cewa Albani yana kai gwauro yana kai mari, na ana so Izala ta haɗu. Daga nan sai a ce 'yan ɗariƙa kuma ku zo ku watsar da abin da kuke ba daidai ba, a haɗu. Don Izalan ma yanzu abin da muke ce musu, abin da kuke ba daidai ba, kuma ku watsar a haɗu. Kuma ɗariƙa me kuke ba daidai ba, a haɗu. To wannan haɗuwar, jama'a suna ganin cewa barazana ce gare su. Idan musulmi suka haɗu zuwa 2015, wallahi sai an haɗu. Tashin hankali kuma wallahi ba za a yi ba. Tashin hankali ba za a yi ba. Tashin hankali ba za a yi ba. Jami'an tsaro, ba za ku sha jinin musulmi ba. Idan da gaske ne, ku tafi Maiduguri, ga inda 'yan uwanku can suke faɗa da ku. Tashin hankali bai kafa ƙasar Zazzau ba, kuma mu 'ya'yan zage-zage ba za mu yi tashin hankali ba. Amma za mu zauna lafiya, za a yi karatu, kuma za a ci gaba, kuma za a yi aiki da sunna. Jama'a, ku kwantar da hankalinku, kada wanda hankalin shi ya tashi, kada ka je ka zagi kowa, kar kai fushi da kowa, kar kai faɗa da kowa. Amma abin da ba sa so na zaman lafiya a ƙasar Zazzau, wallahi shi za a yi. Kuɗi kuma da jini da suke so su sha na 'ya'yan musulmi a garin, wallahi ba za su sha ba. Amma an zalunce mu, an hana mu mu yi magana. Amma tun daga taron 'yan jaridu, ku isar da wannan saƙo zuwa ga duniya. Na farko, a garin nan, jama'a ku saurara, a garin nan, ku saurara jama'a, a garin nan kowa ya san sanda ake maulidi taruwa ake a wuri guda, ana karatu, ana wa'azi, ana zikiri.
Maulidi ya zo ya ɗauki wani sabon salo, ana kiran shi maulidin zagaye. Yanzu ya wuce maulidin zagaye, ya zama maulidin datsa da makami da barandami. Ba mu ga jami'an tsaro sun shigo ba. Ba mu ga an kawo matsalar fada ba cewa a tattauna ina ne suka samo maulidin zagaye. Da haka muna neman malamai irin su Malam Baban Tina da makamantansu su fito su zo gaban sarki su zauna da 'yan Tijjaniya su tuhumce su ina suka samo maulidin zagaye. Sannan 'yan Shi'a suna kewaye Zariya suna tsinewa Abubakar da Umar da Aisha da Hafsa da Muawiya da Yazid. Abinda muke cewa, su Baban Tina sun kawo su fadar sarki, an zauna, sun karanto dalilansu a littafi, sun tattauna da su, sun nuna musu ra'ayin jumhur, ba su ba. To daga nan za ku gane magana da na faɗi, akwai siyasa a ƙarƙashin wannan. Idan ba haka ba jama'a, dukkanmu da ke taruwa muke sallar Juma'a ba mu kai adadin wannan jama'a da ke zaune a nan ba. To a ƙarƙashin wannan jama'a, ina ne, menene ya tada hankalin wani? Ina jin wanda ke nan cikin garin Zaria bai ma san ana sallar Juma'ar ba. Wa muka tawo da hankali? Da wa muka faɗa? Masallacin wa muka je? Wa muka ɓararwa? Amma tun da mun gane, mai martaba sarki, Allah ya sai maka, ana so a amfani da kai ne a kashe 'ya'yan zage-zage. To su Baban Tuna da jami'an tsaro ba za ku samu wannan ba. Ba za ku samu wannan ba insha Allah. Dan haka kowa je zauna lafiya. Kuma duk wannan maganar ko za ta wuce, za a da a ci gaba da sallar Juma'ar, ku rabu da su. A Muciya sun yi haka, da suka yi haka a Muciya yau shekara 13, ba da an ci gaba da sallar ba. Daga nan za ku gane siyasa ce, siyasa ce, siyasa ce, kuma neman kuɗi ake nema akan abin. Don haka jama'a, kowa je zauna lafiya. Insha Allah ku yi haƙuri, za mu gaya muku lokacin da za a da a ci gaba da sallar Juma'a. Kowa ya kwantar da hankalin shi. Haɗin kai kuma sai ya yiwu. Kuma ƙarya ne kafiri ya sake zama shugaban ƙasa a Najeriya. Ƙarya ne kafiri ya sake zama gwamna a Najeriya. A jihar Kaduna ƙarya ne gwamna ya zama kafiri a jihar Kaduna, ƙarya ne. Don haka jama'a, ku saurari gidajen rediyo lokacin yankan katin zaɓe, lokacin yankan katin zaɓe, lokacin saka ƙuri'a. Ku saurari gidajen rediyo, za mu fito mu ce muku ku je ku yanki kati, kuma an fito ku je ku dangwala. Amma ba za a sake yadda kafiri ya zama shugaban ƙasa, balle ya rinka amfani da bama-bamai yana kashe mu a jihar Kaduna da Najeriya ba. Najeriya sai zaman lafiya, babu sauran tashi hankali. Kuma kai da kake son a zub da jini, har abada buƙatar ka ba za ta biya ba, sai dai jinin ka ya zuba a cikin wuta. Jama'ar musulmi, mun gode da wannan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta. Kowa ya tafi jama'a, kowa ya tafi, kowa ya wuce, kowa ya tafi, kowa ya tafi, kowa ya tafi.
Yawa, a ciro ko? A ciro?
Kowa da ma ya zo sai mun mai.
Wadannan malam yau.
Kuma a kulle yake.
Yawa jama'a, kuma da za ku fito da bayani.
Bala Jibir!